Shin ka taɓa tunanin yadda za ka gane mutum yana son ka? Shin kin taɓa tunanin yadda za ki gane mutum yana son ki? Ku biyo mu a wannan bidiyon don jin irin siffofi ko kuma yanayin da za ka tsinta ya faru da kai, lallai ka gane cewa ana son ka. Ku dai ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan na Habib 24 TV don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu ta yadda daga zarar mun ɗora za su isa gare ku. Kamar yadda za mu iya shaidawa a kusan dukkanin halittun da suke faɗin duniyan nan, za mu ga cewa mazaje su ne suke fara ko yunƙurin neman mata, domin kuwa ba kasafai ake samun mata suna neman maza ba. Idan mace tana son ka, ba za ta gaya maka da baki ba, amma za ta gaya maka da yanayin motsin jikinta. Jikin mutum ya kasance yana fayyace abin da ke cikin ranshi ta yanayin yadda mutum yake matsa, ta yanayin yadda mutum yake motsawa, tsayuwa da kuma yanayin fuskar mutum, ko da kuwa mutum bai yi magana ba. Galibi mata suna nuna wasu alamu da ke nuna cewa suna son namiji. Waɗannan alamun suna bayyana ne ba tare da sun ankara ba. Idan mace tana son ka, ba zai yiwu ta iya ɓoyewa ba. Hakan kenan yana nufin dole namiji ya zamo mai ƙwarin gwiwar neman mace da soyayya? To kenan mazaje masu kunya ba za su iya samun budurwa ba kenan? Za mu ba da amsar wannan tambayar a wasu shafuka a nan gaba ko kuma a darasinmu na gaba. Alamomin da suke nuna cewa mace tana son namiji, za ta riƙa neman ta ga cewa ta yi maka magana, misali ta hanyar yi maka wasu tambayoyi a kan abubuwan da ta sani. Za ta riƙa yawan yi maka murmushi a kan abubuwan da yin murmushin a kansa bai da wani muhimmanci. Za ta riƙa yawan taɓa gashin kai a sa'ilin da take yin magana da kai. Za ta riƙa yawan gyaran jikinta a lokacin da take tare da kai. Za ka riƙa yawan haɗuwa da ita a gurare mabambanta. Wannan yana nufin ita take ƙirƙirar wannan haɗuwan kenan. Za ka fahimci cewa ba ta ruɗewa idan tana magana a gaban wasu mazajen, amma kai kuma tana ruɗewa idan tana yin magana da kai. Ga abin da nake nufi da ruɗewa a nan shi ne, ga irin ruɗewar da mutum zai iya misali idan ya shiga ofishin wani babban jami'i, kamar dai manajan wani kamfani idan ya je neman aiki. Dalilin da ya sa mutum yake wannan ruɗewar shi ne saboda yana ganin wannan mutumin da martaba. To kamar haka ne ya ita ma martabarka da take gani shi ne zai sa ta ruɗewa idan tana gabanka. Ƙwayoyin idanuwanta za su buɗe lokacin da ta haɗu da kai, amma ka sani buɗewar ƙwayoyin idanuwa ga alama ce na jin tsoro ko fusata, kuma za ka samu tana juyawa ta fuskance ka. Yanayin yadda mace ke fuskantar mutum yana nufin irin yanayin yadda take son mutum. Macen da take son namiji a koda yaushe za ta riƙa fuskantar shi idan suna guri. Sannan idan mace tana son ka, za ta riƙa kwaikwayon abubuwan da kake aikatawa ba tare da ta ankara ba ita kanta.
Reaction formation. A physiology, reaction formation wani yunƙuri ne da zuciyar mutane take yi domin gujewa gasgata magana, inda mutum ba tare da ya ankare zai yi yunƙurin kawar da lamuran da suke tsorata shi ko waɗanda ba ya so, tare da maye gurbinsu da wasu lamura da suke yin inkari da su. Don haka namiji da kwatsam ya fara wulaƙanta wata mace, ko macen da kwatsam ta fara yi wa wani namiji rashin kunya, mai yiwuwa son shi ne yake neman shiga zuciyarta, amma kuma ba ta son hakan ya faru. A zahiri bisa tunanin cewa shi ba sa'ar soyayyarta ba ne, idan haka sai ta ɓige da yi mashi rashin ɗa'a domin ganin ta tabbatar da ba ta son shi a ranta. Waɗannan su ne alamomin da ke nuna cewa mace tana son namiji, duk da cewa dai akwai wasu alamomin da yawa wadda in dai kuna bibiye da mu, insha Allahu za ku ji mun tattauna makamantansu ko ma fiye da su a shirye-shiryenmu na gaba. Wannan dai su ne alamomin da za ka gane mace tana son ka. Mun gode sosai da kasancewa a wannan gidan na Habib 24 TV. Ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu, inda nan gaba za mu kawo muku shirin me yasa wasu mutanen ba su damu da yin soyayya ba. Inda insha Allahu wannan shine topic ɗin shirinmu na gaba. Mun gode sosai da bibiyar gidan nan namu na Habib 24 TV. Ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawa ta yadda da zarar mun saki sabon shirinmu zai isa gare ku.